A'udhu billahi salmi alayhi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Habibu Ruma, kuma ni ne shugaban wannan ƙungiya da ake kira Struggle for Good Governance, wato SDG a taƙaice, a ƙungiya da ke rajin samar da kyakkyawar shugabanci a faɗin Najeriya. A wannan ƙungiya ta yi bibiya dangane da kamawa da kuma ci gaba da ake da tsare cikakken ɗan gwagwarmaya wanda ya fice wurin wayar da kan al'umma kan muradun gwamnati waɗanda za su musguna ma talakawa, wato Professor Usman Yusuf, wanda EFCC ta kama kuma take ci gaba da tsire shi a gidan yari. A lalle ya bibiya da muka ya tabbatar mana da cewa babu wani takamaimai hujja mai kwari wadda za ta iya ba su ikon ci gaba da riƙe shi. Mun sani lallai kowace hukuma, kamar yadda aka tsara ta a cikin tsarin kundin tsarin mulki na Najeriya, tana da iko kuma tana da dama ta yi aiki kamar yadda kundin tsarin mulki ya bata dama. Amma kama Professor Usman Yusuf da kuma ci gaba da ake da tsare shi da kuma kama-kaman da ake irin na kwanan nan, kamar wanda aka kama Yusuf Bulowa Mahadi Shehu, ya nuna cewa wannan gwamnatin tana da wani ɓoyayyen abu da take amfani da take son ta rinka amfani da shi wurin hana mutane yin magana, musamman waɗanda ke suka muradinta. A lallai ilahin wannan ƙungiya tana kira da babban murya cewa ya zama wajibi, kamar yadda sauran mutane da yawa da aka yi zarga da cin hanci da rashawa, har da shi kan shugaban ƙasa, kamar yadda muka ji na magabatanmu sun faɗa, ya kamata shi ma a ba shi dama ya shaƙi iskan 'yanci kamar yadda aka ba kowa dama ya shaƙi iskan 'yanci. Saboda haka muna kira da babban murya a gaggauta sakin wannan bawan Allah domin ya dawo cikin iyalin shi kuma ya ci gaba da yin abubuwan da ya saba na wayar da al'umma kai. Mun sani cewa wannan abun ana yin shi ne ba don komai ba sai don a gurgunta mutanen da suke ƙoƙarin suna magana akan abubuwan da gwamnati ke dawowa da ke kawowa wanda suke musguna ma talaka, wanda kowa ya sani yanzu talakawa na cikin yunwa, talauci, fatara, rashin tsaro ya addabe mu, kuma ba da kowane dalili ba ne sai rashin kyakkyawan shugabanci da kuma irin tsare-tsare da ake zuwa da su daga shugabanni, musamman na wannan gwamnati da muke a ƙarƙashi. Saboda haka muna kira da babban murya a gaggauta sakin wannan bawan Allah, ma'ana Professor Usman Yusuf. Rashin yin haka dole zai sa mu 'yan majalisar 'yan gwagwarmaya ta dawo ta zauna ta ga me ya kamata ta yi, domin ya zama wajibi a gare mu mu tabbatar da cewa kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake shakar iskar 'yanci, shi ma Professor Usman Yusuf ya shaƙi wannan iskar 'yanci. Kuma wannan ba zai karya mana gwiwa ba. Insha Allahu duk abin da gwamnati za ta hito da shi na ba daidai ba, za mu hito mu gaya mata wannan ba daidai ba ne kuma zai musguna ma talakawa. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da wayar da kan al'umma akan duk abin da ya shafi talaka.
Warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Comrade Usman Hussein Rafuka daga nan jihar Katsina. Kamar yadda shugaba ya faɗi, tabbas al'ummar jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya, don ba za mu ce ba al'ummar Katsina ko arewacin Najeriya kaɗai, al'ummar jihar Katsina baki ɗaya da jihar da Najeriya baki ɗaya, ba mu ji daɗi ba ko kaɗan da kama ɗan gwagwarmaya wanda yake ɗan kishin ƙasa mai yin kira domin a gyara wa gwamnati da ma sauran wasu abubuwa da ake wanda ba daidai ba a Najeriya baki ɗaya. Kan Profesa Yusuf Usman da aka yi, kamu ne wanda ƙulli ne wanda muka san ana yi irin na siyasa. Ba mun ce ba muna ƙalubalantar hukuma ko gwamnati ta aikinta domin tabbatar da mai laifi. A'a, muna yin kira ne domin a yi adalci. Kamar yadda shugaba ya faɗi, iya bincike da muka yi mun tabbatar da cewa kama Prof Yusuf Usman a ci gaba da tsare shi ba an yi ba ne ba bisa ka'ida ko kuma an yi ne don son zuciya. Don haka muna son ya sani cewa, gwamnati ta sani cewa wannan kamu da ake yi, wanda kamar yadda shugaba ya faɗi an kama irin su Mahadi Shehu a ƙasar nan, muna gani ana tsoratar da wasu don su rufe bakinsu su daina magana ko su daina kira ga gwamnati kan wani abu da ake wanda zai musguna ma talaka. Mun ga irin barazana da ake ma Hajiya Naja'atu Muhammad da kuma irin wasu mutanen da ake ma barazana domin a rufe musu baki. San mu matasan jihar Katsina a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Struggle for Good Governance ba za mu yadda da wannan ba, ba za mu lamunci haka ba, domin wannan kama-kama da ake babu abin da zai haifar sai illa ya tunzura ire-iren mu matasa wanda mu fito mu gwada ɓacin ranmu, wanda ɓacin ran ba a san inda zai kai mu ba. Da wannan muke kira da babban murya, muke kira a madadin matasan jihar Katsina da ma matasan arewacin Najeriya masu kishin kansu da a gaggauta sakin Profesa Yusuf Usman, domin ci gaba da tsare shi zalunci ne, tauye mashi haƙƙi ne, cin amanar ƙasa ne. Mun gani yadda aka ce idan aka samu Wani ɗan kwarmato wanda ya kwarmanta ga inda ake almundahana ko ake satar dukiya al'umma, an yi ne an bashi ma wani kaso daga cikin abin da ya bayyana, wanda an ce akwai kaso 5 ne ko kaso 10 a ciki. Wannan ba daidai ba ne ba kama shi. Maimakon mu ga an mai adalci, sai mu ga shi aka kama. Mun san yadda ya fito ya aje mukamin shi a lokacin gwamnatin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari kan badakala da yake zargi na biliyoyin nerori, kusan biliyan 100 ba, wanda fiye da ma haka, ya ce ba zai iya ba, ya aje. To dan me yanzu a zo ana irin wannan bita da kullum? Ba za mu yadda da wannan ba. Muna kira gwamnatin shugaba Tinubu a gaggauta sakin dan gwagwarmaya kuma mai kishin al'umma, mai kishin talaka, Profesa Yusuf Usman.